Allah sarki 'yan Izala, ku sauraron mun wannan fasikin mujrimi, girma ya riga wayo.
Ɗaya daga cikin wayannan 'yan ƙalaƙata. Lala ba suna da jiha ba.
Ku sauraron mun shi ku ji abin da yake faɗi.
Me yasa idan wannan abin zai yi bai fara yi? Ɗaya daga cikin wayannan 'yan ƙalaƙata, da Allah ba suna da jiha ba? Me yasa idan wannan abin zai yi bai fara yi a jihar sa ba sai ci a haɗa a Kano? Saboda suna so yanzu a sake zuwa a Kano. A'a, ba zuwa za ku yi a yawmin rasulu ba. Tunda kuna kan social media, muna kan social media, magana ce ta karatu yanzu, aƙidar ku da taku, kowa ya zo ai bayanin ta ta fuskar a tattauna ta fuskar dalili. Abin da ya kamata kenan. Amma yanzu ya ji ya ɓoye bai iyawa. To in aka yi wannan abu, mu dama ba ruwan mu, sai dai mu faɗa kawai. Amma wallahi tallahi in aka bari, kun taɓa jin shi a wajen karatun shi ya faɗi cewa Mai Tatsine ɗan ta'adda ne? A tarihin arewacin Najeriya fa ba a taɓa rikicin addini ba daga kan Mai Tatsine aka fara fa.
Saboda ku fasikai ne dama, mujirman bayi, idan ba ku yi sharri ba hankalinku baya kwanciya, dole sai kun ga kun yi sharri. Oh, wato yanzu haushi ya kama ku, haushi ya kama ku, kun nemi haɗin kan mutane, sun gane ku ‘yan iska ne kawai a bayyane, sun gane iskancinku da shirmanku da haukanku, ba musulunci ba ne a gabanku, ba Annabi Muhammadu ba ne a gabanku, kawai iskancinku ne. Ba su goya muku baya ba. Yanzu haushi ya kama ku, kuna so kuma don ma yanda za a yi a yi kenan. Kana maganar ta'addanci, idan ta'addanci ne, ku saurare ni da kyau. Wannan mutumin kamata yi jami'an tsaro Najeriya fa su kama shi su turke shi. Dole sai yaran shi su Bello Turji, su Bello Turji yaran shi sai sun kawo kansu sannan a sake shi. Ba fa mu manta ba fa yanda Malam Yahaya fa ke aje record fa, mu ma fa muna kallon abin da ke faruwa. Kai ne fa ka tashi daga Kaduna ka shiga daji inda Bello Turji ke rayuwa, ko ba kai ba ne? Ka je har can gurin da babu wanda suke bari ya shiga. Dole da yake kai mai gidansu ne, ogansu, ka je suka karrama ka, suka baka guri ka zauna. Ya kamata jami'an Najeriya ma su tuhume ka, su tsare ka, kai mai gidansu Bello Turji da har kake zuwa ka kai musu ziyara ka gaya suke rayuwa. Ya kamata a tsare ka akan wannan, sai sun kawo kansu sannan a sake ka. Sannan kuma bayan ka je can kun kulla abin da kuka kukkulla, kuma kake ma nuna cewa ya kamata ma amma ba su guraren zama a cikin gari, sauran mutanen da ke rayuwa a cikin gari waɗanda ba 'yan ta'adda ba a kore su, su a ɗauko su a dawo da su cikin gari su ci gaba da rayuwa. Ba kai ba ne kai wannan farcin? Kai ne fa kace da zaman duk wani ɗan bid'a a cikin gari, wato wanda ba ahlus sunna ba, don ku duk wanda baya ƙungiyar ku, baya Izala, shine ai kuke cewa ɗan bid'a ko? To ka fito ka ce duk wanda ba wannan ba da zaman shi a cikin gari kwara zaman su Bello Turji waɗanda ka je yaran gidanka, waɗanda ka je ba ma a san ko makamai ka kai musu ba ko me ka kai musu, oho, kai dai ka sani. Ya kamata kai ne jami'an Najeriya ya kamata su tutse ka, su ji ina yaya aka yi ka kai wa yaranka ziyara. In ta'addanci ne, da kai da Malam Yahaya Masussuka, wa ya kamata a tutse akan ta'addanci? Tunda Malam Yahaya Masussuka yake, wa ya taɓa alaƙa da shi ɗan ta'adda? Ka faɗi min. Kai kuwa har wajen yaranka ka je, duk mun sani fa, muna fa kallon abin da ke faruwa. Sannan kai ba in kana da kunya ma za ka fito kai wani magana akan wani zai kawo ta'addanci.